Muhimmiyar sanarwa ga matasan Najeriya. Yanda za a koya wa matasan Najeriya sana'o'i da kuma ilimin fasaha a kyauta. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka, Hikima TV. Idan wannan shine zuwanka na farko, ka danna subscribe, sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa. Hukumar bunƙasa fasahar sadarwar zamani na gwamnatin Najeriya, wato National Information Technology and Development Agency, wato NITDA, ƙarƙashin jagorancin babban darakta janar Malam Kashifu Inuwa Abdullahi, ta ƙaddamar da wani babban tsari na ƙasa kan yadda za ta koya matasan Najeriya ilimin fasaha da kuma sana'o'i a kyauta. Hukumar NITDA Najeriya ta yi tsarin da za ta horar da matasa guda 540 daga kowace jiha a faɗin tarayyar Najeriya, wanda ya haɗa da babban birnin tarayya, wato Abuja. Wato kimanin matasa 20,000 kenan za su mori wannan shiri. An fara rajistar tun a ranar 8 ga watan uku na shekara ta 2021, kuma an fara ga wasu daga cikin waɗannan jihohi kamar haka, wato Kano, Gombe, Lagos da kuma Rivers. Za a sake zuwa wasu jihohin da zarar an horar da waɗannan, wato da zarar an kammala da waɗannan. Ana buƙatar waɗanda shekarunsu suka yi daga shekara 16 sannan zuwa shekara 40. Saboda haka yana da kyau a ce an shiga an je an yi rijista domin more wannan garaɓasa ta yadda za a koyar da kai kyauta ilimin kimiyya da fasaha da kuma sana'o'i. Saboda haka idan shekarunka ya yi daga 16 zuwa 40, za ka more wannan garaɓasa. Irin waɗannan abubuwa masu fa'ida ana yawan yin su, amma kuma arewa mukan yin baya akan irin waɗannan abubuwan. To dai yanzu ga yanda za ku bi ku cike. Da farko link ɗin yana description na wannan bidiyo, sannan akwai a comment na farko. Za ku shiga link ɗin ne, idan ya buɗe sai ku ga yanda ake cikewa, gashi nan, sai a kalli bidiyon har ƙarshe. Yauwa, kamar yadda kuke gani, da kun danna link ɗin da yake description ko comment na farko, shafin zai buɗe muku kamar haka. Sai ku yo ƙasa, ku yo ƙasa, ku yo ƙasa kamar haka. Nan duk cikin shafin ne, sannan aka yi bayani akan abubuwan da ake buƙata da sauransu. To kai tsaye ku danna inda aka rubuta "Click here to apply". Bayan kun danna shi, sai ku ɗan jira shi na ɗan wani lokaci, zai ɗan buɗe. To da zarar ya buɗe, a nan gashi nan irin jihohin da aka lissafo, wato Lagos, Gombe, Kano, Rivers. So sai ku yi ƙasa, ku yi ƙasa. To a nan za ku ga abubuwan da ake buƙata. Na farko za ka cike sunanka a nan, first name kenan. Na biyu, idan suna uku ne da kai, za ka cike middle name. Sannan na huɗu akwai surname. To idan suna biyu ne da kai, za ka sa na farko, sannan za ka sa na ƙarshe da aka rubuta surname. Sai nan za ka sa email address ɗinka, sannan kuma sai nan za ka sa number wayarka. Bayan ka sa number wayarka, a nan wurin inda aka rubuta national identification number, za ka sa NIN number ka, wato katin ɗan ƙasa, akwai wasu nambobi a jiki, sai ka saka su a wajen. Sannan nan wurin gender, sai ka shiga ka zaɓi matsayinka, mace ne ko namiji. Nan kuma rank ɗinka, sai age ɗinka, sai ka shiga ka zaɓi shekarunka. Sannan nan sai ka zaɓi state ɗinka, amma kuma idan ka danna wajen za ka iya state ɗin da aka buɗe a daidai wannan lokaci: Gombe, Kano, Lagos da Rivers. Saboda haka iya waɗannan state ɗin iya su ne waɗanda aka buɗe, sai dai a gaba kuma in an sake buɗe a sauran jihohin. Yawwa, to bayan ka zaɓi state ɗinka, sai home address ɗinka. Sannan nan wurin shine, nan wurin sai ka zaɓi shine wai wannan abubuwan da ka ɗauka da ka koya daga nan wurin za ka iya koya wasu ko wani abin. Idan eh ne, idan yes ne ka danna yes, idan no ne sai ka danna no. Sannan sai nan wurin high level, sai ka zaɓi matsayin karatunka, gashi nan primary, secondary da dai sauransu. Sannan sai nan occupation, sai ka shiga ka zaɓi sana'arka. Sannan nan sai ka shiga ka duba wani yare kake ji, sai ka zaɓi yaren da kake so. Sai kuma shi ma nan wurin, shin ka taɓa yin wani irin wannan online training ɗin nan? In ka taɓa yi sai ka sa yes, idan baka taɓa yi ba sai ka sa no. Sannan nan gurin da wani abu kake amfani a abubuwan, akwai waya, akwai laptop, akwai da sauransu dai, duk wanda kake sai ka zaɓa. So nan kuma daga cikin irin abubuwan da kake so za ka koya a cikin nan, so sai ka yi clicking a kansa. Bayan ka kammala waɗannan abubuwan gabaki ɗaya, nan ma gashi nan sai ma wasu abubuwan ne daban. Sannan sai ka yi tick akan wannan submit, ai wannan inda aka rubuta wannan nan wajen agreement, sai ka yi submitting. Bayan ka yi, sai ka yi submitting application. To daga nan za su kai ka mataki na gaba, sai ka ga abin da za ka yi na gaban. Daga baya kuma in lokacin training ya yi, sai kuma a je a fara training da dai sauransu. Za su nuna yadda aka yi training ko ta email ɗinka da dai sauransu. To wannan ita ce hanyar da za ku bi ku more wannan garaɓasa wa 'yan Najeriya, domin ko wannan babbar aba ce, babbar dama ce, saboda yawancin kan a nan Najeriya arewa ana yawan barin mu a baya, musamman irin waɗannan abubuwan. Ba ma ganin muhimmancinsa sosai, da abu ya fito ba ma bashi muhimmanci, kuma abin yana da muhimmanci saboda za ka koya ne, sannan kuma za ka samu certificate kuma a kyauta ba tare da kuɗi ba. To ƙarshen dai wannan bayani kenan, da fatan an fahimta. Allah ya sa a dace.